Mu shine muna so hakika a kowane lungu, kowane lungu, kowane saƙo na ƙasar Hausa su ji bisharar Almasihu Yesu.
Hallelujah.
Saboda wannan shine rai wanda ɗan adam zai iya samu, wanda zai iya raba shi da wahala mai zuwa, ya kuma sada shi da jin daɗi mai zuwa. Dalili ko shine rayuwarmu ba wannan duniya kawai ta ƙunsa ba. Ran nan ɗan uwa, lokacin da muka rasa ya ajinmu, ka san mun yi magana, ko ba haka ba? Na ce wannan shine lokaci wanda ya kamata a ce dukkanmu muna tunani, saboda mutum ya yi rayuwa, an zo lokacin mutuwa, wani kamar wata mararraba ce, ko ba haka ba ne ba, inda mutum ya gama wannan hanyar zai ɗauki wata sabuwar hanya.
Kwarai da gaske.
So now idan ya zama da cewa za ka ɗauki wata sabuwar hanya, baka san wacce za ka ɗauka ba. So amma akwai maganin mutuwa. Maganin mutuwa ko shine Yesu Almasihu.
Aya.
Idan mutum bai san Yesu ba, ba shi da maganin mutuwa.
Kwarai da gaske.
Saboda mutuwa tana da iko a kansa. Saboda me? Saboda tun da aka fara duniya ba mu taɓa ganin wanda ke da maganin mutuwa ba sai Almasihu Yesu.
Yesu.
Ko ba haka ba ne ba? Wanda ya shige ta ya kuma fita daga gare ta, ya yi nasara da ita. To wannan nasarar da ya yi da ita, ya yi ne saboda ya iya sada mu da nasara akan mutuwa. To ya zama wajibi ne mu gaya wa duniya cewa ya kamata duniya ta rungumi wannan. Dalili ko shine saboda kada ya zama da cewa mutuwa ta yi nasara da mu. Amma ga wanda ya yi mutuwa da nasara, hallelujah.
Hallelujah.
Kuma ban gaske mu shine ƙasa Hausa da duk inda masu jin Hausa suke za su ji wannan saƙo namu. Muna gane ko? Za su ji wannan saƙo namu, kuma wannan saƙo zai ratsa zuciyarsu, saboda mu ƙauna ce, saboda muna so duniya ta samu magani. Ubangiji ya taimake mu.
Amin. Wannan nasara da ya faɗa, wannan nasara da Yesu ya yi ga mutuwa shine ta zama namu begen. Domin da bai tashi ya yi nasara ba, mu ma ba za Ba mu da Amma don ya yi nasara ga mutuwa, mu ma masu nasara ne.
Ba mu da bege. Ba mu da bege. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Sai idan kana da Yesu Almasihu, Yawa.
Bulus ma yi wata magana. Ya ce mun ma wuce ma a kira mu masu nasara.
Masu nasara.
Eh, Yawa.
Kwarai da gaskiya. Mun fi gaban masu nasara.
Haka.
Ah, wannan idan baka da Yesu, kamar yadda ya faɗa, baka san makomarka ba.
Gaskiya ne.
Domin ko ka mutu, ka iso ka kai wannan maraban ne, amma baka san anyan da ka dosa ba.